Da aka yi a ranar 13 ga watan Yulin shekara ta 2024 nan da muke ciki masu kama da rainin wayo zuwa gare mu mu 'yan Nijar. Sanin kowa ne dai halin da ƙasar nan take ciki na gaba kura baya sayaki ya kwari ne sakamakon karan aikin da ya wakana a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Hujjojin da aka yi amfani da su domin a raina hankalin 'yan Nijar shine cewar da aka yi tsaro ya taɓarɓare, handama da babakere da dai sauransu. To yau dai kwana tashi shekara guda babu kwana 10 da kwaruwar wannan karan aiki. Ga irin halin da tsaro ya shiga cikin wannan ƙasa tamu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cin hanci da rashawa a barzancen shi. Al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni sun taɓarɓare, an rasa tudun dakwawa. To yanzu sai shekaran jiya can da ta gabata, 13 ga watan Yuli, sai wai Muhammadu Laminu Baban Yara ya hito da wani littafi mai shafuka 109 da kuma wani mai 129. Wai yana kwaɗa ma 'yan Nijar cewa wai wannan shine nazari gami da hangen nesa na babban dogarin kwada shugaban ƙasa da aka da suna Cani. Sulɓewar dabara ce ta kama su, suka tona ma kansu asiri da kansu da kansu. Saboda gaba ɗaya baki ɗayan abubuwan da ke rubuce a cikin wannan kundi da wanda shi Canin ya ce ya rubuta, duka bayanai ne gaba ɗaya baki ɗayansu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya gabatar zuwa gare mu mu 'yan Nijar domin mu ba shi yarda da amana na ya jagorance mu tsawon wa'adi na shekara 5. Cani, kai da ka zo ka ce ma mutane tsaro ya taɓarɓare, ka kasa samar da tsaron. Ka yi garkuwa da Bazoum, Allah ya yi garkuwa da kai da jerin mayagurbin 'yan siyasa masu kwallowa da zuciyoyin karke, waɗanda yau ta bayyana ga hili cewa su ne mayya-mayyan maƙiyan wannan ƙasa tamu mai albarka. Yau kundin da aka gabatar ma 'yan Nijar, za mu ɗauka wasu fannoni ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu. Cikin wannan kundi na Bazoum da su Cani suka sace suka ce nasu ne. Idan aka ɗauki ɓangaren noma da kiwo, ba kumiya ba tsoron Allah, su da kansu suka bayyana irin ci gaban da aka samu daga kashi 3.6 cikin 100 a shekarar 2020 zuwa kashi 11.9 a shekarar 2022, abin da ya samar da kyakkyawan ci gaba na ɗigo 25.5 cikin 100. Idan har su da kansu sun yarda an samu wannan ci gaba ta ɓangaren noma da kiwo a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ne dalili na wannan yunkuri na juyin mulki? Ɓangaren samar da wutar lantarki cikin birane da ƙauyuka ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shi ma sun rubuta shi noir sur blanc cikin wannan kundi na Bazoum da suka sace suke ƙoƙarin su maida shi nasu. An da alkalin suka nuna cewa an samu ci gaba daga kashi 18 cikin 100 a shekarar 2021 zuwa kashi 20 cikin 100 a shekarar 2022. Alkalin masu nuna cewa an samu ci gaba na wadatuwar wutar lantarki a cikin gidaje daban-daban da ke rayuwa a cikin karkara daga kashi 1.5 cikin 100 a shekarar 2021 zuwa kashi 3.4 cikin 100 a shekarar 2022, abin da ya samar da wadatuwar wutar lantarki cikin garuruwa daban-daban mazauna karkara da sama da kashi 100 cikin 100 a shekara guda ɗaya kacal. To tun da har suna da kuzari na su rubuta waɗannan alkalin masu tabbatar da lalle ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ga irin ci gaban da aka samu wajen wadatuwar wutar lantarki cikin birane da ƙauyuka. To nan ma akwai ayar tambaya da ke buƙatar amsa. Idan muka komo akan ci gaban da su da kansu sun yarda an same shi kuma sun rubuta shi bayyana ƙarara wajen samuwar cimaka, kamo daga hatsi, masara, dawa, wake, gujiya, alkama da dai sauransu. Daga kashi 62 cikin 100 na wadatuwar cimaka a shekarar 2021, abin ya kai kashi 72 cikin 100 a shekarar 2022. Kenan an samu wadatuwar cimaka iri daban-daban a wannan fanni. To tun da haka al'amari yake, babu yunwa babu kishirwa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, To menene dalili na yunƙuri na juyin mulki? Idan aka komo akan wani batu da shi ma ba kumiya ba tsoron Allah, wai aka rubuta shi cikin wannan littafi na Cani, wai da sunan cewa hangen nesa shi ne samar da abin da ake ce ma pôle agro-industriel, kamar cibiyar nan ta zamani wadda za ta samar da ci gaba a kan sha'anin noma da kiwo da dai sauransu, sarrafa abubuwan da aka samu ɓangaren noma da kiwo. Wanda idan kuna tune, a cikin watan Satumban shekara ta 2023 ne ya kamata a ce an yi ajin tubali a wannan wuri da ake ce ma Zone Industrielle de Niamey, ZEN. Nan ma wai mutanen ga suka hito wai suka kwatanta cewa wai hangen nesa ne na Cani. Alhali cikin jawabin shi zuwa ga 'yan ƙasa, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya bayyana ga hili ƙarara ga irin yadda yake son ya zamanantar da ci gaban ƙasar mu ta Nijar ɓangaren noma da kiwo, musamman ma jihohi guda takwas na ƙasar mu. Kowace za a yi mata tanadi na musamman na irin wannan abin da ake ce ma pôle agro-industriel. Kasancewar ana samar da cimaka, wani lokaci sai a barta ta lalace saboda ba a iya sarrafa ta ba. Makiyaya ana samar da nama, ana samar da nono da dai sauransu, abin sai a bar shi shi lalace, ba iya sarrafa shi ba. Bazoum ne ya kwaɗi da babban murya cewa ga irin abubuwan da za ya aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu jama'a, wagga hitawa da Muhammadu Laminu Baban Yara ya yi ranar 13 ga watan Yulin da ta gabata, shin saboda Allah abun baya kama da renin wayo? Yaushe za a cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da ya zo da kundi da ake ce ma Acte de Renaissance trois consolidé et avancé, yake ɗauke da bayanai dalla-dalla, filla-filla, wai yanzu a zo a ɗauko wannan kundi a sace? Jama'a, babu kumiya, babu tsoron Allah, wai a ce mana wai hangen nesa ne na Cani. Cani da a can kwance cikin ɗaki, yaushe yake da hangen nesa? Su da kansu Allah ya mace su, su da kansu suka faɗi, ba mu ba, suka nuna ma duniya cewa ga irin ci gaban da aka samu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To saboda Allah jama'a, ai ya kamata a aza ayar tambaya ko? To kuma wani abin da kenan yana ta ba da mamaki, mutanen da suke cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya kuma sai suka komo suna ce ma mutane wai a goyi bayan Cani. Har wasu daga cikinsu suka koma gehe ƙarƙashin wata cibiya wai ta nazari akan al'amuran siyasa da ake kira da suna GAP, wacce take taruwa a wani wuri da ake kira da suna Kwambo. Su ne ke rubuce-rubuce suna zagin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To ku 'yan tarayya waɗanda kuka lalace, kuka koma maƙiya demokuraɗiyya, maƙiyan ƙasar mu ta Nijar. Yanzu 'yan tarayya na gaskiya ma'abuta demokuraɗiyya kuna ƙyamarsu, kuna zagin su. Yanzu ku wane suna za a muku? 'Yan siyasa ne ku? Ko kuma a'a, jemage ne, kai ba tsuntsu ba, kai ba dabba ba? Kuma abin da ke ban mamaki, an rasa lattijon da za a hitowa cikin tarayya ya taka musu birki, ya ce musu a sha. Bazoum ya wuce zagi cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. Bazoum ya wuce abin walakantawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, da kuka san su, kuka san kamanninsu, wani mataki za ku ɗauka a kansu? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.